Ne. Ya ce, a ni ba zan hana kwalliya ba, sai dai a ɗan rage don ana shiga cikin nawa lokacin, ko da yake ni ake wa ko? Ya tsira mata idanu, ta ce, ni kaina nake wa. Ya ce, au haka ne, to daga yau idan kin yi ki zauna a ɗaki, don ni in kin fito ba zan kalle ki ba balle in yaba. Cikin zolayar juna suke hirarsu suna dariya har suka fito falon. Nahila na zuba ƙamshi, sai kallawa ya dawo kansu. Amma a fakaice Sadiya ke sata kallon su. Da iso gaban su ta ce, har kun yi sallah ne? Suka ce, eh, mun yi tun ɗazu. Ummita ta ce, dama jira muke ki fito, dama jira muke ku fito za mu tafi. Nihila ta ce, tun yanzu ina ce sai dare ko yamma ya yafi idan zai je ya wuce da ku. Sadiya fa ta cika fam, ta ce, a'a ba za mu kai dare ba, gara mu tafi. Nihila ta gani zalla kishi karara idanun Sadiya shike tunna kota, sai ta ce, a'a ba zai yi ku tafi ba, bari in gaya wa yayanku. A ran Sadiya sai cewa ta yi, banza ke ce dai yayanki, ni ba yayana ba ne, mijina ne. Nihila ta isa kan teburin cin abinci, ya hankince yana jiran isowata, ta ce, kaji wai yanzu za su tafi. Da yake shi ma ya gano ganin kwakwab ya kawo su gidan, yanzu kuma sun gundura da kallon abin da suka zo kallo, sai ya ce, su jira in gama sai mu tafi, ni ma ina son zuwa gidan, yau ban je ba. Ta zauna suka ci abincin su suna ta hirarsu, yana tsokanarta tana dariya. Yana gamawa ya zo ya ce su tashi ya wuce da su. Nihila ta zuba kayan shafa a leda uku ta ba kowaccen su, ta rako su har harabar gidan suna sallama. A me zai faru? Karab sai Sadiya ta shige gaban mota inda Fuad yake dan ta ba Nihila haushi. Take Nihila ta gano manufarta, sai ta nuna ko a jikinta. Ta leƙa gaban motar ta ce, kai baki ga yadda kika yi kyau a gaban motar nan ba, ai na ɗauka kima a baya zaki zauna, in ce ban yadda kuma ya min miji direba ba, sai na ga kin fanshe su. To a sauka lafiya, a gaida min su Hajiya da Mummy, sai na zo yini. Shi dai Fuad jan motar ya tafi, amma ya gano zai amsa tuhuma idan ya dawo. Rai a ɓaci suka shiga ɗakin Momi, tana ganin su haka ta san sun gano abin haushi. Ta dube su ta ce, me kuma ya faru? Sadiya ta yi kwafa ta ce, yar iskar da ƙyar ta bashi ma ya fito wai yana bacci, sai wani nan nan take da shi. Wallahi Momi ƙarya yake, yana son ta sosai, kin ga abinci tare suke ci, bacci tare suke yi, wanka tare, komai tare, har girki ma ta ce tare suke yi. In baya son ta ya za a yi su yi komai tare? Ni kam na tsinki, anya zai dawo ya aure ni? Kin ga kwalliyar da take masa, da muka je cikin kwalliya muka same ta, amma tana gama girki ta sake yin wanka kamar agwagwa, ta cancaɗo wata sabuwar kwalliyar, shi kuma kamar wani dolo, duk inda ta yi idanunsa na kanta kamar wani mayi. Momi gaskiya ta iya girki kala-kala, ko ta nan za ta iya sai zuciyarsa ya manta da ni. Gaskiya ki wani abu a kai. Momi ta ɗaga mata hannu ta ce, bari bari gaya min kayan haushi, ni fa zai yi wa haka? To ki ƙyale ni da shi, cikin satin nan zan tarwatsa wannan shiriri ta da yake yi, zan gurɓata zaman lafiyarsu, ban ni da shi, zai zo ya same ni. Da ya shigo gaishe ta sai bata nuna masa komai ba, har tana godiyar kayan shafar da Nahilan ta ba su. Ummi ta yana shirin fita ɗakin ne ta kira shi ta ce, ka koyi binciken nan? Ya ce, wani bincike kenan Momi? Ta ce, eh lallai. Kai shagalin gaban ka kake yi ko abin bai dame ka ba, kana can cin amarci, ni ina can abu ya dame ni, na gaza sukuni kada ɗana ya faɗa wata wahala, shi kuma ya manta da matsalar gabansa ko? Shin ka manta da binciken me ya kashe tsohon saurayin matarka? Eh? Ya ce, ayya Momi, ban manta ba, na yi wani bincike da ta hanyar yin waya Abuja, amma babu wani bayani illa ciwon ciki ne kawai na farar ɗaya ya kashe shi. Ta ce, ya mun san da hakan, amma wannan ba hujja ba ce, na fi son kai ka yi binciken da kanka.
Ka ɗauke ta a sirrance ku je asibiti a yi gwajin jininta, idan lafiya lau jininta yake shikenan hankali ya kwanta, sai mu ci gaba da shirin shigowar Sadiya gidan ko? Idan kuma ta ƙi yarda to kaga gaskiya za ta bayyana kenan. Sai ka gano me haka yake nufi. Shiru Fuad yayi yana nazarin kalaman Momi, shi kan ba zai iya tunkarar Nahila da wannan magana ba, don kuwa tamkar cin fuska ne da nuna kana zargin mutum da aikata zina. Sai dai kuma tun farko da Momi ta yi masa wannan matashiyar ya kasa sauke haƙƙin aurensa akan matarsa, yana halin ɗarɗar. Dole haka zai ɗauke ta cikin hikima ba tare da ya gaya mata me za a yi ba, su je asibiti a gwada jinin nata ko ya sami natsuwa a zuciyarsa. Da haka kwana biyu tsakani bayan sallar isha'i sun gama cin abinci, dube ta ce, yawa na manta, shirya ki raka na asibiti. Sai ta tsura masa ido ta ce, asibiti me za ka yi, baka da lafiya ne? Ce lafiya ta kalau. Au, sai ba a da lafiya ake zuwa asibiti? Ta ce kusan haka ne, sai dai ko in mutum dubiya zai je. Ya ce ki dai shirya, rakiya za ki mun, idan kuma ke ce za ki gani, idan kuma ke ce za ki gani, iyaka dai ki sha allurai karon, ni dan lallashi ne. Ta ce lafiya ta lau, babu mai tsira min allura sai dai ko kai, kuma ka san ba ni da ƙarfin riƙe ka, sai dai a nemo ƙatti su rirriƙe ka. Yana dariya ya ce, an gaya miki ni ma ke ce, ko allura 100 za a yi min, ai ko kai ba zan taɓa ba, ba zan tada ba, balle in san ana yi. Ta ce to shikenan, Allah ya kai mu asibitin, ai inda ba ƙasa anan ake gaddama kokawa. Haka suka isa asibitin mai zaman kansa, suna raha da ganin su kaga sabbin amari, sai dai har yanzu ba su ci kashe kammala amarcin su ya zama na gaske ba, amma in ba sun faɗa ba babu mai ganewa, kasancewa shi uban tafiyar bai nuna son a yi asalin amarcin ba, ita ma bata damu ba tunda bata san me ke zuciyarsa ba. Idan ya ce kule za ta ce Charles, tunda umarnin Allah ne dole ta yi biyayya. Bai kai ta asibitin ta yake zuwa ganin likita ba idan yana ciwo, saboda baya son tonon silili, kuma bai san me zai je ya zo ba, ba ma ya fatan mummunan abu ya bayyana, shi dai zai tabbatar ne don zuciyarsa ta natsu wuri guda. Sun keɓe da likitan, ita tana waje, ya yi wa likitan bayanin komai, sannan ya fito suka shiga tare. Har take tambayarsa wai me za su yi ne a asibiti? Ce ke dai zo mu je kawai, ya ce mata. Sai ta bi shi kamar raƙumi da akala. Tana shiga sai fito yana cewa likitan, dokta, bari in jira ka gama. Gani ta likita ya ɗauko igiya zai ɗaure mata hannu, alamun zai ɗibi jininta. Ita kam a duniya babu abin da ta tsana irin ɗibar jini, har gara a yi mata allura akan a zuƙi jininta. Sannan gashi bata san dalilin wannan ɗibar jinin nata ba. Gaskiya ba za ta iya yin shiru ba, dole ta tambayi me za a yi da jininta. Likita na matsuwa ta ɗan haɗare ta ce, likita ni fa lafiya ta ƙalau, me za a yi da jini na? Sai dubi ta cike da mamaki ce, a dama baki san me kuka zo yi asibitin ba? Kenan ba da yawunka aka zo yin wannan gwajin ba? Ta gyaɗa kai ta ce, ni ban san komai ba, ya ce ne in rako shi, don Allah doctor gaya min me za a yi da jini na. Ya ce bari in sa a kira min naki, bari in sa a kira mijin naki, don gaskiya dama a ka'ida ba ma yin wannan gwaji sai in wanda za a yi wa shi ya kawo kansa kuma da yadda sannan za mu yi, kuma da idan ya tabbatar mana zai yi amfani da kaddarar da zai ji idan sakamakon ya bayyana. Tunda ta ji wannan bayanin nasa sai ta gano inda zancen ya dosa. Wato a tunani yake ko tana ɗauke da muguwar cutar nan, shi yasa ya ƙi kusantar ta da sunan ma'aiki, shi yasa ya kawo ta asibiti a gwada ta, idan tana da cutar sai ya kore ta, idan babu kuma sannan zai zauna da ita. Tabbas bata san baya ƙaunata ba sai yau, tunda har ya iya jibintar ta da mai ɗauke da muguwar cutar da ko maƙiyinka kana masa addu'ar kada cutar nan ta same shi, balle ɗan uwanka na jini. Sai ta miƙe a gaggauce ta fito daga ofishin likitan.
Yana ta kiranta don ta tsaya mijinta ya zo, amma ta yi biris da shi saboda ranta a matuƙar ɓace yake, idanunta gab suke da su zub da hawaye, amma ta daure idan ta je gida ta yi kukanta, don yanzu idan ta yi jama'a za su zo ca da tambaya a kanta. Ko da ta fito, cikin ikon Allah bata ga Fuad a wajen ba, hakan ya bata damar ƙarawa bujinta iska, ta yi gaggawar barin asibitin. Gab da fitar ta gate ɗin ta hange shi ya nufo ofishin likitan. Ta fita, tana fita ta tare mai mashin ta haye, ta gaya masa unguwar da zai kai ta. Suna zuwa ta bashi haƙurin ya jira ta kawo masa kuɗinsa. A madadin ₦100 da ya ce ai 200 ta bashi, ya godiya ya tafi. Shi kuwa Fuad yana komawa likita ya gaya masa yadda suka yi da matarsa, hankalinsa tashi, ya fara yawan likita masifa, wai don me ya gaya mata? Likita ya ce ai ka'ida ne a gaya mata, don in sakamako ya fito negative a taya mutum murna saboda ya san matsayinsa, wato status. In kuma positive ne sai a taya shi bakin ciki, a jajanta masa. Munan likitoci mu ba shi shawarwarin yadda zai kula da kansa, sannan mu ɗora shi akan shan maganin da ya dace da shi. To ka ji dalili. A fusace Fuad ya fito ofishin har yana buga ƙofar gararam saboda haushi. Ya fita ya ta dudduba Nahila bai ganta ba. Haka ya figo mota a guje ya nufo gida, inda Allah ya taimaka makullan gidan dama suna jakarta, shi ma a jikin makullan motarsa akwai wani makullin. Da shi ya buɗe gidan. Zuciyarsa na harbawa ya tunkari ɗakinta, ya murɗa ƙofar ya ji ta gangam. Ya zagaya ta wundonta ya leƙa, ya hange ta kwance bisa gado tana aikin kuka. Ajiyar zuciya ya ajiye da ƙarfi saboda ganin gida, wato ganin gida ta nufo, saboda yana tsoron faruwar wannan maganar, yana tsoron fasuwar wannan maganar a zuriya su, balle ta je kunnen alhajinsu. Gara su kashe su binne su biyu, ya fahimtar da ita dalilinsa. Dole kuma fa wajen fahimtar da ita ɗin ta nemi sanin shin meye alaƙarta da mutuwar tsohon saurayin nata, idan ma cutar ce ta kashe shi tunda ba aure suka yi ba, to a nan me zai ce mata? Ya tallabi kansa yana ajiyar rai, shi kam bai san me zai ce mata ba. Al'amura ne dai sun kwaɓe masa, bai san yadda zai ba. Ya yi magiya iya magiya akan ta buɗe ƙofar, amma ta yi British. Dole ya haƙura ya je ya kwanta saboda babu safayar makullin da zai buɗe ɗakin da ya buɗe, wato da ya buɗe. Da asuba har ya je masallaci ya dawo ya zauna falo yana ta kasa kunne ko zai ji motsinta, amma shiru yake ji. Ya babbuga ƙofar yana kiranta amma ta ki buɗewa. Ya zaga ta windon inda ya tabbatar za ta ji me zai ce, sannan ya soma magana. To tunda na yi lallashi kin ki buɗewa, bari in je in ɗauko Hajiya, kila albarkacin ta kya buɗe ƙofar sai a yi duk abin da za a yi. To jin zai je ɗauko Hajiya ya sa ta je ta buɗe ƙofar don ba ta son wani nasu ya ji wannan magana. Ai abin takaici ne ɗan uwanka yi maka irin wannan zargi, kuma idan iyayensa suka ji ransu zai ɓaci da shi sosai, babu ma kama alhajin su. Yana shigowa ɗakin ya iske ta har a lokacin tana aikin kuka. Ya gurfana a gabanta a ƙasa inda take kudundune, ya riko ta yana cewa tashi ki zauna dan girman Allah mu yi magana ta fahimta. Ni fa bana zargin ki da aikata zina. Tashi ki ji dalili. To girman Allah dai haɗa ta da shi, shi yasa ta tashi ta zauna. Ransa ɓaɓɓace ya dubi idanunta da suka kumbura sintim saboda kuka da ta kwana tana yi, ya ce yanzu wannan kukan da kika kwana kina yi ya dace kenan akan wannan ɗan abun da bai taka kara ya karya ba? Ta dube shi da jajayen idanunta ta ce bai taka kara ya karya ba? Yanzu ne zaka ce haka? Ni a gurina wannan babban magana ce da idan zan iya kukan jinin jikina zan iya yi. Zina fa, sannan ga zargin hanna kwaso cutar da ko sunanta bana son in ji an faɗa sai gabana ya faɗi, balle a ce wai ni ake wa hasashen yana ɗauke da cutar. Ai dole in yi kuka don maki ne kawai zai maka wannan zargin. Da sake tsinkewa da kuka ta ja baya saboda riƙon da yake daɗe mata. Ta ce ka daina taɓa ni kada in shafa maka cuta da zaman auren. Ashe cuta kake gudun ɗauka Haba, abin da mamaki yadda angwaye ke kosawa a mallaka musu amaryarsu a watse a basu, ashe kai da ɓoyayyen al'amari a ranka an laƙaba maka auren alaƙaƙai. Ai da ka sani baka amshi auren ba, idan aka tambayi dalili sai ka faɗi, babu zancen yaudarar juna. Ko ka zo ko ka zo ka aje ni, babu zancen yaudarar juna, ko ka zo ka aje ni ka wulaƙanta ni akan dalilin da ban sani ba, baka gudun kada Allah ya kama ka? Sai ya raunana murya ya ce, ko yanzu ma ni ban ji daɗi ba, ki saurare ni ki ji. Nan ya gaya mata dalilin sa na aikata hakan, ta tsare shi da idanu. Tambayar da ta watso masa ita ya guda tun farko, kuma yake tsoron kada ta yi masa, sai gashi ta yi masa. Ta ce, misali a ce cutar ita ta kashe Zayed, kenan muna mu'amalar banza, shine kake ganin nima na ɗauka ko? Sai ya goge zufar da ta tsatsaho masa ya ce, ni ban ce haka ba. Da ce, baka ce haka ba, to meye dalilin kai na a yi min gwajin cutar kanjamau? Shiru ya yi don baya da abinci ba. Sai ya daure ya ce, ki haƙuri, na yi kuskure, ni dai yanzu abin nake so kada kowa ya ji maganan nan, ki yi haƙuri. Ta ce, ni ba zan gaya wa kowa ba, sai dai in kai ne ka je ka faɗa. To tun daga wannan rana yanayin zaman ma'auratan ya canza salo. Yawanci zaka ji gidansu shiru, babu wata hira da irin wasannin nan da suke yi da. Duk Nahila ta gutsire wannan alakar, iyakarta da shi da safe za ta bi shi har ɗakinsa, idan baya falo kenan ta gaishe shi, tana kuma shirya masa abinci duk wanda ta san yana so ko ta tambaye shi. Hakan nan wajen kwalliya bata fasa ba, tana yi fiye ma da ta da. Shi kuma tamkar ya ce mata ta daina kwalliyan nan, don haka na dagula masa lissafi ya jefa shi cikin wani hali. Shi yasa ma yawancin lokuta yake kin yini a gidan. Ita kuma wannan rashin yini a gida yana tunzara zuciyarta, amma sai ta daure kawai ta fita harkarsa. Uh-oh. Masu bari mu kwana anan, sai gobe idan Allah ya so yadda za mu ɗaura. Sai in ce assalamu alaikum.
Kar ku tafi yau na kwaikwayi shirin yin kukan kurciya.